Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu a yau za mu koya muku yadda za ku yi linking ɗin wato ainihin Core withdraw address da kuma wato ainihin MetaMask wallet. Wanda a baya mun yi bidiyo akan yadda za ka yi settings na sa asset password. So kuma yau insha Allahu za mu koya muku yadda za ku yi linking ɗin Core wallet withdraw address da kuma wato ainihin MetaMask wallet. Wanda bai kalli bidiyon baya ba ya samu ya je ya kalla, domin sai ka saita asset password sannan zai baka damar wato ainihin linking ɗin Core withdraw wallet address da kuma wato ainihin MetaMask wallet. So kamar da kuke gani yanzu kai tsaye za mu je mu nuna yadda za ka yi linking ɗin Core withdraw wallet address ɗinka da kuma wato ainihin MetaMask. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan za mu shiga cikin wato ainihin Satoshi app. So idan ka shiga cikin Satoshi app kamar da kuke gani, za ku ɗan jira kaɗan zai buɗe muku. A service ne yasa yake slow haka. To za mu ɗan jira kaɗan zai buɗe. Idan ya buɗe sai mu shiga mu ci gaba da nuna muku yadda za ku yi linking ɗin Core withdraw address da kuma wato ainihin MetaMask kamar yadda kuke gani. Wato kamar yadda kuke gani yanzu ga shi mun shigo wato ainihin cikin application na Satoshi. So bayan ya buɗe maka kamar haka, daga sama akwai wata alamar kamar wallet nan kenan. Gashi nan ina nunawa da hannu, sai kai clicking a nan. So bayan ka yi clicking zai buɗe maka, zai kawo maka ya sa maka a farko ga BTC nan, na biyu kuma ga Core, na uku ga ETH ma'ana Ethereum da sauran wato ainihin coins wanda suka yi a testing da shi ko kuma suka yi airdrop da shi. So yanzu abin da za ka yi kai tsaye, gashi nan na biyun nan wanda aka sa Core, sai kai clicking akai kamar haka. So idan kai clicking zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan zai kawo ka gashi nan link withdraw address. So sai ka danna akan link withdraw address kamar da kuke gani. Zai kawo ka nan gashi nan important notice, gashi nan yana gaya maka kar ka sake ka saka a wallet ɗin address ɗin kowace exchanger a gurin nan. Yana ma warning gashi nan har sau biyu: "Please do not use a Core deposit address from any exchange." Kada ka sake ka yi amfani da address ɗin Core a kowace exchanger. Gashi nan ya rubuta maka har sau biyu, har sau uku ma yana ta maka warning da sauransu. Za ka iya zuwa ka ƙara dudduba, ka ƙara ka karanta ka gani. So idan ya kawo ka nan gurin sai ka je ka ɗauko withdraw address, ma'ana na cikin wato ainihin MetaMask ɗinka, sai ka je ka ɗauko shi, shine za ka saka shi a nan. Bara mu koma baya sai mu dawo. Gashi nan yanzu gashi mun buɗe. Wannan shine wato ainihin MetaMask ɗinmu. Gashi nan za mu buɗe, za mu ɗan jira shi. Idan ya buɗe sosai mu nuna muku yadda za ku wato ainihin ɗauki a withdraw address na shi wato ainihin MetaMask. So gashi nan kamar da kuke gani a MetaMask ɗin ya buɗe. So idan ka tashi sai ka danna akan receive kamar da kuke gani. In kai receiving zai kawo ka nan, sai kai copying ɗin wannan wallet address. In kai copying sai ka koma baya, sai ka zo nan gurin sai ka paste wannan withdraw address ɗin a nan. Kun ga in ka sa shi a nan, a nan kuma sai ka zo ka sa asset password ɗinka wanda na yi bayani a baya yadda ake saita asset password. Idan baka da shi sai ka je ka saita, wanda a bidiyo na na baya na yi bayani. Wanda bai iya ba zai iya min magana ko kuma ya duba cikin videos ina zai ga bidiyo na farko shine wanda na yi bayanin yadda ake settings ɗin wato ainihin asset password. To mu yanzu za mu saka asset password ɗinmu ne a nan gurin kamar yadda kuke gani. Za mu saka wato ainihin asset password. To idan ka gama saka asset password ɗinka, dole sai da wannan asset password ɗin zai baka dama ka yi linking ɗin address ɗinka. So bayan ka gama sa wannan asset password ɗin sai ka zo ka danna akan Core link withdraw address kamar haka. Idan ka danna zai kawo ka nan, zai ce maka Core link withdraw address, withdraw address gashi nan. To sai ka danna akan mai confirm. Bayan ka danna akan confirm zai kai ka wani guri na daban kuma wanda ku tsaya yanzu za mu nuna muku. Sai ka danna akan confirm. In ka danna akan confirm zai kawo ka nan. If you do not receive the email, please check whether the email is in the trash spam folder. Yanzu za mu je mu koma mu je mu ɗauko wato ainihin verification code, sai mu Minimizing kenan, sai mu je mu koma cikin email ɗinmu, sai mu je mu ɗauko wato ainihin verification code da za su tura mana. Yanzu za mu jira ya email zai buɗe, sai mu ɗauko wannan wato ainihin verification code ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu yi refreshing ne. In baka gan shi ba, za ka iya zuwa ka koma spam ka duba ko kuma important. To yanzu za mu refreshing, ga shi nan dai har yanzu. To yanzu kun ga gashi nan a Satoshi, gashi nan withdraw ya, gashi nan "You are transferring withdrawing on Satoshi", gashi nan. So yanzu sai mu ɗauki wannan wato ainihin code ɗin kamar da kuke gani, sai mu koma cikin Satoshi, sai mu paste shi, sai mu saka shi a nan. Wanda ma ina jin ya gama don sakanni yake bayarwa. To saboda haka ina tunanin gaskiya sai mun ƙara requesting, amma bara mu confirming aka ko zai ba. To kun ga ya ma ba mu dama. So bayan ya kawo ka nan, in kawo ka nan gurin hoto za ka yi verification, wanda yanzu za mu nuna muku yadda abin yake. Za ka dinga sauraron abin da ita take faɗa, ita wannan robot ɗin kenan. Yanzu za mu fara wato ainihin wannan verification na fuska. So idan ya kawo ka nan, za ka yi abin da ake kira da suna face verification ne. Za ka danna akan start verification kamar yadda kuke gani, gashi. In ka danna, da kansa ma zai dinga yi ma magana.
Position your face in the frame.
Wannan tana cewa ma'ana ka saita kanka a wajen ɓangaren wato ainihin daidai circle ɗin nan. Sannan kuma tana gaya ma in ka ji tana ce maka wink ɗin nan, wink ɗin nan tana nufin ma'ana ka buɗe idonka, ka rufe idonka ka buɗe, ka rufe idonka ka buɗe.
Lower your head down slowly. Wink.
Shine wink, aka tana cewa wink.
Wink.
To shine ka rufe idonka ka buɗe, ka rufe idonka ka buɗe.
Wink.
Tana ce ma "Position your head in the frame", ma'ana ka saita kanka a tsakiyar wato ainihin wannan circle ɗin, ko kuma ka ji tana ce maka kai ƙasa ƙasa da ma'ana kanka, ka saita kai ƙasa ƙasa da kanka.
Lower your head down slowly. Wink. Wink. Wink.
To shine waɗannan abubuwan da take ɗan faffaɗa muke ɗan faffasarawa, ko kuma ka ɗan juya kanka kai ƙasa da sama, ka juya ka juya, ko kuma ka buɗe idonka ka rufe, ka rufe idonka ka buɗe, ko kuma ka buɗe bakinka.
Wink. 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 Wink.
To kun ga yanzu ya sa sai na ƙara yi ma, ya sa irin try again, sai na ƙara yi duk na ƙara ba.
Position your face in the frame.
To yanzu gashi ta ƙara da farko, haka tana cewa "Position your head in the frame", ka saita kanka a tsakiya, ko kuma ka wink wink, ka rufe idonka ka buɗe, ka rufe idonka ka buɗe, ko kuma me, ka buɗe bakinka, ka buɗe bakinka, sai ka buɗe bakinka sosai. To shine abin da take faffaɗa wa mutane. Zaka ji tana cewa "Open your mouth", zaka ji tana cewa "Open your mouth", ka buɗe idonka, ka buɗe idon, ka buɗe bakinka, kai ka buɗe bakinka.
Position your face in the frame.
To wannan shine abin da take wato ainihin a faffaɗa a nan gurin.
Lower your head down slowly. Wink.
To in yayi zaka ga alamun yayi.
Wink.
To shine wannan dai abu wink wink nan, ka buɗe idonka ka rufe, ka buɗe idonka ka rufe, ka rufe idonka ka buɗe.
Wink. Open your mouth.
To kaga wannan in ya nuna ma haka, to kawai sai ka tsaya yayi. So bayan na gama wannan verification, face verification ɗin, sai in zo in danna akan Core link withdraw access kamar da kuke gani, gashi nan. Zai ce mun confirm, sai na yi clicking akan confirm. To ko withdraw address link is successfully. To wannan shine yadda ake linking ɗin wato ainihin Core da kuma wato ainihin MetaMask. To wannan shine yadda ake yi. Idan ka gama normal tsaf, ya kawo ka nan gurin. So wannan shine yadda za ka yi linking ɗin Core da kuma wato ainihin wato ai MetaMask ɗinta. Ta yaya za ka gane cewa ya yi? Za ka zo ka ƙara dannawa a nan gurin ne. In kai clicking a nan, sai ka tsaya, zai kawo ka nan, sai ka ƙara shiga nan gurin. In ka shiga nan gurin, zai kawo ka nan gurin. Daga ƙasa akwai wani guri da za ka ga ya nuna maka, yawwa, daga ƙasa gashi nan, ka clicking, "You can link and change the wallet address two times." To a nan gurin in ka ga ya sa ma two, shine yayi. Idan bai ba, za ka ga three ce a nan gurin. To wannan shine yadda ake gane cewa a wannan linking ɗin da kai da Core da kuma MetaMask ɗinka yayi ko bai ba. Idan bai ba, nan za ka ga three ce, idan kuma yayi, za ka ga nan ta zama two. So wannan shine yadda ake yin linking ɗin. Mun gode.